Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'a sabilahum bi ihsanin ila yawmiddin. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، musulmi yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake da kowa kuma yake da komi, wanda da ikon shi ne da ƙaddarawa shi ya dawo da mu wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidin Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, wanda yau muna yammacin Juma'a ne, yini na 11 ga wannan wata na huɗu a musulunci, Rabi'i Thani kenan, hijira ta manzon tsira Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 1447, wanda ya dace da 3 ga watan 10 miladiya shekara 2025. Wanda ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin littafin Minhajul Muslim, tafarkin mutum musulmi, kuma muna karatu ne a cikin abin da ya shafi ziyara, ziyara ta Madina mai ɗaukaka da sharrafa, wanda mun bayyana tsarin yadda ake zuwa ziyara masallacin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, da kuma bayani akan falalar garin Madina, da kuma bayani akan falalar shi masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sai muka zo muka shiga cikin madda ta uku da take magana akan ziyara ta masallaci da kuma zuwa da sa gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da abokanansa guda biyu, Abubakarin da Umar radiyallahu anhuma, wanda mun shiga gaba kenan sai lokaci ya tike mana a ranar. Kenan malam ya ce, lamma kanat ziyaratul masjidin nabawi ibadatun, wato muftaqiratan ila niyatin, lokacin da ziyara zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zama ibada ce mai buƙata zuwa ga niyya, kasairil ibadati, kamar yadda sauran ibadoji suke, kowace ibada akwai buƙatar ka yi niyya ta za ka gudanar da wannan ibadar don neman kusanci zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, innamal a'malu binniyati, abin sani kaɗai ayyuka suna samun karɓuwa a wajen Allah ne lokacin da aka gina su akan niyoyi. Kenan mutum musulmi, fayanwil muslimu bi ziyaratihi al-masjid an-nabawi lis-salati fihi at-taqarrub ila Allah ta'ala. Mutum zai yi niyya, musulmi, da ziyararsa zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yin sallah a cikinsa da manufar neman kusanci zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa talazzufa ilaihi ta'atan, da kuma kaskantar da kai ga Allah, mutum yana ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala da'a, wa mahabba, da kuma soyayya ga Ubangiji, soyayya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Fa idza wasala al masjida, idan ya isa masallaci, mutatahhiran, da alwalarsa aka ce, qaddama rijlahu al-yumna, sai ya gabatar da kafarsa ta dama, kama hiya sunna fi dukhulil masajidi, kamar yadda gabatar da kafar dama wajen shiga masallaci shine sunna a kowane masallaci na duniya. Thumma wato san wa qala, sannan ya ce, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma iftah li, Allahumma ighfir li dhunubi, haka ne ko, waftah li abwaaba rahmatik. Mutum ya karanta wannan da sunan Allah, yabo da salati su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka gafarta min zunubaina, ka buɗe min ƙofofin rahamarka. Thumma atar raudata sharifa, sannan ya je rauda, in wajada lahu wato muttasi'an Fiha, in ya samu yalwa a ciki sai ya je rauda. Wa illa, in ba haka ba, fa fi ayyi nahiyatin min nawahil masjidi fa salla rak'ataini. In ba haka ba, in rauda babu sarari, sai ya salla a kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin masallacin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi dai ya raka'a biyu, aw ma fataha Allahu lahu, ko abin da Allah ya buɗa masa, min as-salah, na adadin sallolin nafila. Thumma yaqsidu wato hujra, sannan ya tinkari wato ɗakuna, wato gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ash-sharifa kenan, ya tinkari wato inda ɗakin, inda kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Idan ya je, fa yusallimu ala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yayi gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa yaqifu mustaqbil muwajiha ash-sharifi, ya tsayu yana mai fuskantar wato Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa yusallimu ala rasuli sallallahu alaihi wasallama, sai ya ma Annabi sallama, qailan, yana cewa: "Assalamu alayka ya Rasulallah." Ya faɗi wannan kalmar in ya ga dama, ko kuma ya ce: "Assalamu alaika ya nabiyallah," in ya ga dama ya faɗi wannan, ko ya ce: "Assalamu alaika ya khirata khalqillah," in ya ga dama ya ce: "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Sannan ya ce: "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka abdullahi wa rasuluh." Na tabbata babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma lalle kai bawan Allah ne, kai ne Allah ya aiko da manzanci, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Qad ballagta risala, haƙiƙa ka isar da saƙon da Allah ya aiko ka da shi. Wa addaita amana, kuma ka bayar da amanar da Allah ya ɗora a kanka. Wa nasahta lil umma, kuma ka yi ma al'umma nasiha, ka ja hankalin al'umma, ka yi mata duk abu na kirki da na mutunci da mutuntawa da darjantawa da ɗaukaka. Wa jahadta fillahi haqqa jihadi, kuma ka yi ƙoƙari, ka yi gumurzu, ka ba da himma, ka yi duk abin da ake buƙata cikin isar da saƙon Allah da bauta masa haƙiƙanin ƙoƙarin da ya kamata ka yi. Sallallahu alaika wa ala alika wa azwajika wa dhurriyyatika. Yaban Allah ya tabbata a kanka kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka ga iyalin gidanka, haka ga matanka, haka ga zuri'arka gaba ɗaya. Wa sallama tasliman kathira, da kuma aminci, aminci mai yawan gaske ya tabbata a kanku. Yace thumma, sa'an nan, yatanaha qalilan ilal yamin, sannan sai ya ɗan ja baya kaɗan, dama kaɗan, daga dama kaɗan. Fa yusallimu ala Abi Bakr as-Siddiq qailan, sannan sai yayi sallama ga Sayyidina Abubakar, ya ce: "Assalamu alayka ya Aba Bakr as-Siddiqa." Yace ya ma Abubakar sallama, safiya Rasulillahi, zababban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa sahibahu fil ghari, abokin shi a yayin da ya zauna cikin kogon dutse, wanda Allah ta'ala yake faɗinsa a Suratul Tauba, yake cewa: "Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladina kafaru as-sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya." Allah subhanahu wataala ce idan ba za ku taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to Allah ya taimake shi. Kamar an ce yaushe, sai ya ce lokacin da kafiran Makka suka kore shi, yana ɗayan biyu da shi da Abubakar, lokacin da suke cikin kogon dutse, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Abubakar: "Kar ka damu, Allah yana tare da mu, zai kawo mana ɗauki da taimako." Allah sai ya saukar da nutsuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya karfafe shi da runduna wadda ku ba ku ganta ba. An gane ku? To a nan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayar Qur'ani ce ta ce Annabi ya ce inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. To ana nufin Allah su kutum din ne yake cikin kogo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar? Kaga ba haka ake nufi ba. Wani sai ya ce ai haka ne, saboda hadisi ya zo, Abubakar Siddiq a hadisin Bukhari ya ce: "Ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, lau nazara ahaduhum ila qadamaihi Ko ila aqdamihim, da ɗaya daga cikin su zai sunkuya ya kalli kafafunsu, ya ce wallahi la abasarana, da sai ya gamu. A lokacin sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, ya Abubakar, ma zannuka bi thnayn Allahumma thalithahuma? Yace ya Abubakar, me tsammanin ka da mutane guda biyu wanda Allah shine cikon na ukun su? Da yanzu sai ka ce ma'iyya ce ta gamayya ko kuma ma'iyya ce ta tsaro da kariya. Ba ga ba ma'iyya ba ce ta Allah ya sauko yana tare da su. To wanda ba sa raba sai su ce Allah yana ko ina, kenan yana cikin kogon nan tare da Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hankalinka zai doki haka? Kaga wanda yayi wannan tunanin ya faɗi. Da haka Abubakar shine abokin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa nan mala ya kawo cewa wa sahibahu fil ghari, abokinsa a cikin wannan kogo. Jazakallahu an ummati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama khaira. Allah ya saka ma game da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya saka maka da alkhairi. Saboda Abubakar ya ba da gudunmuwa, ya ba da kariya, ya ba da duk wani abu da ya mallaka dan wannan da'awa da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama ta isa ko ina. Ba abin da ba a masa ba, kuma ya jure ya tafi tun da farko aka fara da shi har sai da aka ƙare. Babu rana guda ɗaya wanda Abubakar bai goyi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, a taɓa samun ta ba. Tun da ya shiga musulunci shine farko, kuma har Annabi ya bar shi babu ranar da Abubakar ko saɓanin ra'ayi tsakanin shi da Annabi ba a taɓa samu ba. A ce Annabi ya ce kaza, Abubakar ya ce a akasin kaza dai. Ai kaga saura ana samu haka. Wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, sai Umar ya ce a'a, kaza ne na ga yafi ni a wajena. Annabi ya ce a kai, mu ba mu yadda da abin da ka faɗi ba. Can an jima sai Allah ya saukar da ya ce abin da Umar ɗin nan ya faɗi kuma haka ne. Amma kaga Abubakar ba a taɓa samun haka ba tare da shi. An gane ko? Sannan ya ce thumma, wato ya ce ya tanaha, wato nahawal yamini, sannan ya ɗan ja baya har yau dai dabra da dama a alilan kaɗan, wa yusallimu ala Umara radiyallahu anhu qa'ilan, ya ma Umar wato sallama, ya masa gaisuwa, yana cewa assalamu alayka ya Umar Faruq, ya Umaru al-Faruq, ya ce amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai Umar, wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama khaira. Allah ya saka ma game da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama da alkhairi, dan kai ma ka ba da irin gudunmuwarka da ka bayar. Kaga wayannan mutanen tare suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka kuskura ka soki ɗaya daga cikin su, to ka sani dama baka da imani. Haka malamai suka tafi, duk wanda ya soki Abubakar ya zage shi kafiri, saboda Abubakar ya samu tazkiya ta ko'ina. Ba a zagin Sayyidina Abubakar, amma kaga a wajen wayancan 'yan Shi'a Rawafid sai su zage shi. Allah ka shirye shi mu. Malam ya ce bayan mutum ya gama wannan gaisuwar gaba ɗaya, thumma yansarif, sannan sai ya juyo. An ce yayi wani abu, an ce ya shafo jikin kabarin, katangar kabarin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shafa a jikinsa. An ce ya ce ya ma'aikin Allah, gani na zo gare ka, ka roƙa min gawar Allah. An ce yayi haka. To amma duk mutanen mu suna yin haka, wayanda aka dasa su kuma suka ki fitowa. An dasa ka cikin bala'i, ka gane bala'i ne, wai kuma duk da haka ka daure ka ɗaura kanka a ciki. Kaji kamar yadda kafiran Maka suka yi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ma junansu isbiru, kamar yadda Suratu Sad ta kawo, da Allah subhanahu wata'ala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su abauta ma Allah shi kaɗai, suka ce aja alal alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, wa antalaqa al mala'u minhum wa animshu wasbiru ala alihatikum. Manyan suka ce ku zo ku tafi da Allah, ku yi haƙuri kan bautar ababen bautar ku, kar ku bar su saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku jure duk abin da za a faɗa wanda bai dace ba kan gumakan nan na ku dai ku riƙe su. Kaji ayi haƙuri fa, an gane babu harka, amma da haka wai ayi haƙuri akan bauta ma wannan abun wanda ba daidai ba. Kamar yadda yau ake ta kifa ƴan uwanmu a ce ku yi haƙuri duk abin da za su faɗi game da karaman masu karaman mu, kar ku damu, ku ƙyale, ku yi haƙuri, ku dai ana daddannewa, kar ka fito daga cikin matsala. Shi kuma so ake ka gane daidai kawai, ka bar abin da ba daidai ba, shine kawai mutum yana da wayewa. Amma cikin tafiya a ce kai in dumburin ne, ba ka gane gaba, ba ka gane baya, duk yadda aka shimfiɗa mazance haka za ka haƙura, akwai matsala cikin tafiya.
Ba a cin nasara da irin wannan tafiya. Ana son a gano meye daidai a aikata shi, menene kuskure a bashi, shikenan cin nasara kenan. Yace fa idza arada tawassula ila Allah ta'ala bi hadhihi ziyara, ko ya ce idan mutum yana so yayi tawassuli zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan ziyarar da yayi, sai ya ce falyabta'ida qalilan min almuwajahati sharifa, sai ya wato ainihin jawo baya nisanta kaɗan daga kusan inda kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama da na Abubakar da Umar yake, ya ja baya ya bar gurin. Ba a gurin ba zai roƙi Allah ba, ai so yake yi tawassali da ziyara ko, to ba a gaban kabarin zai yi tawassalin ba da aikin da ya na ziyara, la sai ya bar wajen, ya nisanta daga wajen. Wa yastaqbilu al-qibla, sai ya fuskanci ina? Al-qibla. Wa yad'u Allah ma sha'a, ya roki Allah da abin da ya ga dama. Wa yas'aluhu min fadlihi ma arada, ya roki Allah daga falalar Allah abin da yake buƙata a wajen Allah. Tunda tawassali aiki ne na ibada, dan zuwa kai abin da shari'a ta bautar da kai shi, to kana da ikon kuma kai tawassali da kyakkyawan aikinka, kamar yadda mun san wato me yake da suna, hanyoyin tawassali guda uku ne da shari'a ta bayar. In ma ka yi tawassali da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, ko ka yi tawassali da kyakkyawan aikinka, ko kuma ka yi tawassali da addu'a ta mutum nagari, mutumin ƙwarai wanda yake salihin bawa ne, an san shi da nagarta da kuma tsoron Allah. Sai ka ce wane muna so da Allah ka mamu addu'a, Allah ya biya mana buƙata. Sai ya ce to Allah ka biya bukatarsu, su wani sun kawo mun bara addu'a wajenka, Allah ka biya bukatarsu. Kai kuma da kai sa a yi ma addu'a sai ka ce Allah albarkacin addu'ar wani, ba albarkacin, ba dan darajar wani ba, a'a albarkacin addu'ar da yayi, dan addu'a ita ma mece ce? Ibada ce. Ta wannan babu lai. Amma baka ce Allah dan girman su wani, dan albarkar wani kamar mu kaza, ba a yin wannan. Kuskure ne aikata haka din. Sannan sai ce bayan wannan sai ce wa bidhalika takunu qad tammat ziyaratu al-muslimi lil masjid an-nabawi ash-sharif. Idan mutum ya aikata haka, shikenan ziyararsa ta cika ga ainihin masallaci mai daraja na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Fa in sha'a safara, in ya ga dama daga nan kawai sai ya tafi washe ya baro garin Madina, ya ƙare duk abin da ake buƙata. Wa in sha'a, in ya ga dama kuma aqama, sai ya ci gaba da zama Madinar yayi yan kwanuka. غير أن الإقامة بالمدينة للصلاة في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل, tare da cewa lalle tsayawa a Madina ka yi sallah cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yafi falala. Wala siyama wa qad warada targhib fi salati 40 salatan fil masjid an-nabawi sharif. Yace musamman ma har wato wata ruwaya ta zo mai kwaɗaitarwa da take magana akan yin sallah guda 40 cikin masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai dai ruwaya ba mai kyau bace, ba ingantacciya bace, bai tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wai in kai sallah guda 40 a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama za a rubuta maka bara'a guda uku, a rubuta ma ka barranta daga munafurci, ka barranta daga laifukanka, ka barranta daga wuta. Babu wannan, babu hadisin da ya zo mai inganci akan wannan magana. Dan shi nan malam ya kawo ne harshen maganan ne, amma bai kawo doron da yake da suna hadisin ba, amma hadisin da ifi ne mai wannan magana, bai tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa kai sallah guda 40 a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama dan a rubuta ma salatu bara'atin, babu hadisi akan haka. Al-maddatu thalitha, madda ta uku a cikin wannan, fi ziyaratil amakinil fadila bil Madinati munawwara, za ta yi magana ne ita kuma akan wato ziyarar wasu wurare masu falala da suke garin Madina mai haskaka wannan. Yace wato ya hasunu bil muslim, ya kyautata ga mutum musulmi, Idza sharrafahu Allah bi ziyarati al-masjid an-nabawi, idan Allah ya ɗaukaka shi, ya girmama shi da samun ziyara ta masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wal wuqufi ala qabarin nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma tsayuwa gaban kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa karramahu bi dukhuli wato tayyibat tayyibat tayyiba, kuma Allah ya karrama shi da shiga cikin tayyiba, wato tayyiba Allahu tharaha, Allah ta'ala ya tsarkake ƙasarta. Ya hasunu bihi, ya kyautu, ya kamata gare shi, ya kyautu gare shi an ya atiya masjida Quba lissalati fi. Idan mutum ya je, yana da kyau ya tafi wato masallacin Quba dan ya je ya yi sallah a cikin shi, wannan shi masallacin na Quba. Yace saboda ni kana annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ya zuruhu, yana ziyarar wannan masallacin na Quba, wa yusalli fihi, kuma yana yin sallah a cikin shi wannan masallacin. An gane ko? Wato yana da kyau mutum in ya je Madina ya je masallacin Quba. Wa kadhalika kana ashabuhu min ba'di, haka nan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ma su kasance suna ziyarar masallacin bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su tsaya ba, sun ci gaba da yi. Wa qala, yake cewa man tatahhara fi baiti, duk wanda yayi alwala daga gidansa, wa ahsana tuhura, kuma ya kyautata alwalarsa, thumma ata masjid Quba'in, sannan ya je masallacin Quba, la yuridu illa salata fihi, ba abin da yake nufi sai dai ya je ya sallah a ciki, kana lahu ka'adari umra, za a bashi lada kamar ladan mutumin da ya aikin umara. Wannan hadisi ingantacce ne. Kaga babban abu ne, kar ka je Madina ka yi barin wannan ladar, ka yi haƙuri ka je ka ziyarci ni masallacin Quba, ka je wannan masallacin, masallaci wanda munafukai suka gina masallaci kusa da shi, Masjidid Darar. Ai masallaci ne ga wannan ga wannan, ga asalin masallacin Quba, sai munafukai suka zo dabra da shi, wato suka yi masallaci na tare tantirai da 'yan daba da sauransu waɗanda suke takalar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masu cutar da musulunci da musulmai, wanda Allah subhanahu wataala ce da shi la taqumu fihi abada, kar ka yadda kai sallah a cikin shi har abada. Annabi sallallahu alaihi wasallama su munafikai da suka gina masallacin sun so ya zo ya musu sallah a ciki, sai dai a daidai lokacin Annabi shi kuma ya riga ya daura ɗamara zai tafi wajen yaƙi. Ya ce to in ya dawo, to yana kan hanya Allah sai ya zubo mai bayani, kar a yadda a yi kaza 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 kaza, dan wancan masallaci mutanen kawai ne suka taru a cikinsa. Allah ka kiyaye mu. Da haka dai zuwa masallacin Quba yana daga cikin wato abin da ya shafi ziyarar Madina. Kar ka je Madina ba tare da kai haka ba. Yace wa kana sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ya ati masjid Quba'in rakiban wa mashiya. Annabi ya kasance yana zuwa masallacin Quba, wataran ya hau abin hawa, wataran kuma ya tafi a ƙasa. Fa yusalli fihi raka'ataini, in ya je sai ya salla raka'a biyu a cikin sa. Kama yazuru qubur shuhada'i, kamar yadda Annabi yana ziyara ta makabarta ta shahidai, yana zuwa makabarta ta shahidai kenan. Ya zuru qubur shuhada'i ahadin, yana ziyarar kabarukan wato awon da suka yi shahada a yaƙin Uhud, su ma Annabi yana ziyarar su kenan. Idh kana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kharuju li ziyaratihim, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fita dan ziyarar su, fi quburihim, ya je har inda makwantansu suke ziyarce su, wa yusallimu alaihim, ya musu sallama. Wa bi hadhihi ziyara li shuhada'i Uhud, ga wannan ziyarar da mutum zai je ga wato shahidan da suka mutu a yaƙin Uhud, yumkinuhu, zai yi gare shi, mushahadatu jabal Uhud, ya je ya gano kuma dutsen Uhud. Zai yi gare shi ya je ya ziyarci dutsen Uhud, tunda ya zo suna dab da dab ne. Yace aljabalul ladhi qala fihi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama, dutsen Uhud shine dutsen da Ubangiji ta ba, dutsen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi game da shi, ya ce Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu.
Wato Uhud dutse ne wanda wato yana son mu ma kuma muna son sa. Dutse ne mai tarin albarka. Wato in mutum wato ya samu dama, shi ma yana iya ya je shi ya ainihin kallo wannan dutse. Shi ma dutse ne mai albarka. Hadisin da ake da ruwa shi hadisi dai ingantacce, Imam al-Bukhari ya rawace shi. Wa qala fihi, har yau dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi game da shi, sai dai wannan guntun bayanin shi ba ingantacce ba ne, cewa Uhudun jabalun min jibalil jannati, dutsen Uhud fa dutse ne daga cikin dutsunan da ke gidan aljanna. Shi wannan bai inganta ba, ruwaya wannan bata da inganci daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. An gane ku? Sannan ya ce wa daraba marratan tahta wato rijilaihi sallallahu alaihi wasallama. Wata rana dutsen Uhud ya girgiza a ƙarƙashin kafafun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana saman dutsen, sai dutsen yayi ya girgiza da su Annabi suna sama. Wa kana ma'ahu Abu Bakr wa Umar wa Uthman. Ya kasance a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da Abubakar da Umar da Uthman suke tare da shi. Su su huɗu suke saman dutsen, amma dutsen sai ya girgiza. Faqala lahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi: uskun Uhudun, ya ce kai Uhudu, nutsu nutsu, ya ce da shi ni nutsu. Wa darabahu bi rijlihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga kafarsa akan dutsen, kenan ya buge shi da kafarsa. Yace fa ma alaika illa nabiyyun, ba wanda ke kanka fa ka sani sai annabi, cewa ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana ishara da kansa. Wa sadiqun, da kuma ainihin sadiq shine Abubakar Siddiq. Wa shahidani, da kuma wato shahidai guda biyu, Abubakar ai Umaru da Sayyidina Uthman. Yace mu ne fa akan ka, saurara, shiga hankalinka, kar ka yi mana ba daidai ba. To shi ma wannan ruwayar wato ingantacciya ce, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau saman dutsen na Uhud tare da wayannan sahabban nasa masu girma, kuma dutsen ya jijjiga, kuma Annabi ya yi masa wannan maganar, kuma sannan dutsen ya tsaya tsaf kamar yadda Allah ta'ala ya tsara. Kama ya zuru makabartar Baqi'i, kamar yadda kuma mutum zai ziyarci wato makabartar Baqi'a. Yace id saboda mi kana sallallahu alaihi wa sallama ya zuru ahlahu wa yusallimu alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ziyartar wato ahalinsa da ke kwance a wannan makabartar, matansa wayanda suka riga shi, yana ziyartar su can, ya je kuma ya gaishe su, kama warada fi sahihi, kamar yadda ya zo cikin ingantaccen hadisi, kamar yadda ya zo cikin Bukhari ko kuma cikin Muslim. Ya ce wali annaha dammatil alaf sahaba wattabi'ina wa ghayrahum min ibadillahi salihin, saboda ita makabartar Baqi'a wato ta ƙunshi wato ainihin dubban sahabbai da kuma tabi'ai da waninsu daga cikin bayan Allah nagartattu, su ne suke kwance a nan wajen. Dubban sahabbai aka rufe, da dubban almajiran da suka yi karatu wajen sahabbai, da waninsu daga cikin bayan Allah nagartattu aka rufe a can wajen. Kamar yadda aka ɗauki ɗaya daga cikin masu kuɗin Najeriya aka kai shi a wancan wata da ya wuce, ko aka ɗauki Aminu Ɗantata aka kai shi ina? Aka kai shi can makabartar Baki, a can aka rufe shi. Ƙwarai. To Aminu Ɗantata babban mutum ne, ya daɗe yana hidima ga addinin Allah, yana da ababe da yawa da ya yi, ba wai a nan Najeriya ba, a can Saudiyan ma yana da abubuwa manya da ya yi, wanda in ya nemi irin wannan alfarmar ba za a hana shi ba. An gane ku? Shi yasa za ka ga ba an yadda an iya ɗaukar gawan mutum a kai shi Madina ko Makka daga duniya kowane yanki, amma in banda nan ba a yadda ba in ka mutu daga wani gari a ɗauke ka a kai ka wani waje. Nan kawai an yadda an iya ɗauko ka a kai ka can, saboda can ya fi ko'ina albarka da daraja. Can an ɗauki mutum an iya kai shi, amma ba a ɗauke ka ba daga Yamai zuwa Arlit ko daga Arlit zuwa Yamai, babu. Yau ɗaya ne, laka ce ne. Can kuma dausayi ne, ba haka ba ne? Wane mutum? Mutum ba a wannan gangancin, kamar yadda kawai sai mutum ya mutu a ce billahi lazi ƴaƴan shi su fasa kai, ko nawa za mu biya daga Maroc a kai mu shi Nijar. A kwashi wata miliyan, wai na ce wata miliyan 40 ko 100 a kashe kita.
A ɗauko gawa a yi shata jirgi a zuwa aje gawa, dangi su ta kuka, shi kenan, wai an yi gwaninta, an kawo shi ƙasar shi. Wa ce ma nan ƙasar shi? Can inda ya mutu ce ƙasar shi. Da ka kawo shi nan bi ka ƙara ne, ba gwanda ma ka bar shi can ba da mutane can su mai sallah, nan saura su yi ta mai addu'a, an yi ma yi mashi addu'a fiye da ka kawo shi nan. Ko baka yadda ba? Shi yasa ka ga mu wasu yara a Maraɗi da Allah ya taimake su, babansu ya mutu a can, yana da kuɗi kuma kuɗi waɗanda ake ce ma kuɗi, amma kawai yaran shi suka ce a wanda yake can tare da shi su yi komai a can, ba za a dawo da shi ba nan, shikenan. Can aka yi komai aka ƙare. Maimakon a ɗauko wannan shi ta jirgi, suka ce sam, mu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rufe shi a can, shikenan. To haka ake so, amma mutane su ki wayewa. Ka ce billahi lazi ko da keke ko da mota sai an kai shi garinmu. A kaga ai muna da wannan ko? In ka je wata jiha zaka ga an ɗauko gawa da mashin cikin makara, billahi lazi a hau dutse da tudu da kwari da lungu da saƙo sai an kai ta wai garinsu. Maganin ko ban gani ba? Nan wa inda ta mutu ya hi can inda za a kai shi zama birni wa. Can ƙauyen ƙayo ne za a kai shi, wai can ne aka saba rihe uwa da kakanni, wai sai an kai ta. Maimakon nan Allah ya taimake shi ya zo birni ya rasu, in aka yi sa'a miliyoyin mutane suka mai sallah, mutum suka kai 100 ɗin nan, an samu cetonsa ko? To sai a kwashe shi a je da shi ƙauye inda za a samu mutum 15, 30, saura su ce duk ba su iya sallah ba, su yi zaman su. Ko baka ga wannan matsalar ba? Eh, ko su ce mu ba mu da arwalla, wanda ba da arwalla ya za a yi sallah? Kaga problem ce. Allah ka yaye mana. To duk akwai waɗannan matsalolin. Sannan ya ce fayatiha, ya je wannan makabarta ta Baqi'a, fa yusallimu ala ahliha, ya yi ma mutanen da ke kwance wannan makabarta gaisuwa, qailan, ya ce assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minina wal muslimin, antum sabiquna wa inna insha Allah bikum lahiqun, yarhamu Allahu almustaqdimina minna wa minkum wal musta'khirina, nas'alu Allah, nas'alu Allah ya kamata a samu, amma ce nas'alullah, nas'alullah lana wa lakum al-afiya fi dunya wal akhirah, Allahumma ghafir lana wa lahum warhamna wa iyyahum, Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum. Wannan addu'a ake karanta a duk makabartar da aka je makabarta. Ita in kai ta ka sallami kowa da ke makabartar. An gane ku? Ita ce addu'ar da ake in an je ziyara makabarta. Assalamu alaikum ahlid diyar, amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku waɗanda ke kwance a wannan gida, shine ahlid diyar. Kuma in ka ce amincin Allah ya tabbata gare su, ka roƙa masa duk wani alkhairi da ɗan adam ya kamata a roƙa masa. Ya ka ce Allah ya amintar da mutum, ma'ana ya bashi kariya daga kowane abu da zai iya zama matsala a rayuwarsa, sawa'un duniya ko lahira. Shikenan, shi ake nufi da assalamu alaikum. Sai kai musu wannan, kace ni wato amincin Allah ya tabbata gare ku ma'abota kwanciya a wannan gida, masu imanin ciki da musulman da ke ciki. Ku kam kun gabace mu, kun riga kun mutu, ga kunan kun zo kun kwanta a makwantanku. Mu kuma da ban mutu ba muna nan, radda Allah ya ga dama za mu zo mu haɗe tare da ku. Amma Allah ya ji kan waɗanda suka gabata daga cikinmu kuma daga cikinku, kuma da waɗanda suka jinkirta. Wanda ya mutu bai sauri ba, kai da kake da rai baka yi jinkiri ba, kana kan hanya. Muna roƙon Allah gare mu da ku gaba ɗaya ya ba mu lafiya, da mu da ku gaba ɗaya Allah ya ba mu lafiya. Mu masu ran Allah ya ba mu lafiya, ku da kuke kun riga kun mutu kuma Allah ya ba ku lafiya fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Zai iya cewa to wanda ya mutu me alaka a ce Allah ya bashi lahiya ko? Eh, da duniya kuma da lahira. Ta yawa ka mutu ka bar wasu kurakure a duniya nan, ana abubuwan da kake, in Allah ya kashe masu ba ka samu lahiya ba. In ma ka bar su ka ci gaba da gudana, ka ga ai baka samu lahiya ba, kana cikin matsala. Amma aka samu Allah ya ga me yake da suna tausayinka, ya yafe, sai ya kashe abin da ka bari na kuskure, shikenan abin bai ci gaba ba, kaga ka samu lahiya.
Shi ake nufi da lafiya, tunda wannan kalmar ta al'afiya mutane suna mata kallon ɗan ma'ana ‘yar kaɗan, kamar kana da zazzaɓi ka ce Allah ya bani lafiya, ko kana da ‘yan mura ka ce Allah ya baka lafiya. Su azu suke da an ce Allahumma inna nas'aluka al-mu'afata fid dunya wal akhirah, abin ya tsaya kan lafiya ta gangan jiki ne. A ta shafi kowane ɓangare, ɓangaren imaninka, ɓangaren aƙidarka, ɓangaren kasancewarka musulmi, ɓangaren lafiyarka, ɓangaren iyalinka, ɓangaren dukiyarka, ɓangaren mu'amalarka, ko ina so kake Allah ya seta ka daidai, a kare ka daga matsala. Shi ake nufi da al'afiya ana. To wannan afiya ita muke so ka ba mu ta duniya da lahira. Allah ka ji kan wayan da suka riga mu don mu, Allah ka yi mana gafara da su, Allah kar ka haramta mu muladarsu, kuma Allah kar ka fitine mu baya gare su. Su kam sun riga sun mutu da imaninsu, to mu ma Allah ka kashe mu da imani. Shine wala taftinna ba'dahum, kar ka fitine mu bayan su. Kar ya zamanto ga mu musulmi amma a je mutuwa a mutu ba da kalmar la ilaha illallah ba, ko a aikata wani aiki na ɓanna sa'an nan. Allah ka kiyaye mu wannan. Wannan shine bayanin da aka kawo akan abin da ya shafi ziyara makabarta. To a kaddara yau kai ne ka je makabarta sai kai wannan addu'ar. In ka shiga ciki, in ka ƙara wata addu'a ta yi, in baka ƙara ba ka takaito akan wannan ta yi. Ko da wajen babanku ko ka je ga ka ga kabarin baban naku, wannan ta isa. In kuma ka ƙara da wata shikenan, ka ƙara Allahumma ghafirli wa li abi warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzlahu wa wasi' madkhalahu, Allahumma kaza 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 kaza, ka yi ma babanku yayi. In kuma ka takaita kan wannan ya isa, ba a ce wai in kai wannan ba bai isa ba, ya isa. Wani zai ce to ai tun bakin ƙofa ake yin ta, dama haka ne mana. Da ka je bakin ƙofa kafin ka je sai a samu ɗaya mutum yayi. Ba mu yanzu kaga babu ruwanmu da wannan. Na an zo shiga ban me yake da suna makabarta, wani ya ce assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minin wal muslimin. Babu ruwanmu da wannan. Eh, ana rubuta daban, ai kuma karantawa aikatawa daban. Akara makallahu ya ce ana rubutawa, an ji an rubuta, to kowa ki karanta wannan addu'ar. Wani bai ma san me ake nufi, kawai shi dai ya ga allo an rubuta, ba ruwan shi menene a cikin meye manufa, oho, shi dai ya ga wani rubutu an rubuta. La'alla wannan ana nuna mana duk mutuwa zami. Allah ya kiyashe mu. To wannan shine ƙarshen bayani da ya zo akan abin da ya shafi ziyara ta Madina. Madina mai daraja, Madina mai karamci. Allah ka kai mu Madina, mu mutu can. Ko ba haka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sami iko a cikin ku in zai ya mutu a Madina ya mutu a can ko? To Allah ka ba mu iko. Alaikum salam.
To kamar wannan da ɗan Najeriya nan da ya yi wasiya kai shi can Madina. To shi ma yanzu ya dace da wannan fara shi da ba mutuwa kai shi ne aka binne shi amma ba kai shi ma hadisi cewa wanda ya mutu can aka binne shi.
Aka ce shari'a ta ce an yadda an iya ɗaukar ka daga ko'ina a yankin duniya a kai ka Madina ko Makka, banda nan ba inda aka yadda in ka mutu a iya kai ka. Kenan ya yi wasiya aka ɗauke shi daidai aka yi aka kai shi can, ba a saba ma shari'a ba.
Wai kamar falalar nan ya dace da ita ceton da manzo Allah zai ceci wanda ya mutu can.
A shi ya shiga cikin wannan.
Eh, shi ne.
To sai mu ce ya sa, sai mu ce muna sa ran ya samu, saboda babban burin shi dan ya samu wannan ne. Ai wannan kwaɗayin ne ya sa shi ma ya ce mi a kai shi can. Ba bahaushen mu kuma yana cewa albarkacin kaza sai a ba kadangare ba, tara ce kadangare ko kuwa sai dai ɗan zakara ya sha ruwa shi kenan, ko ba haka ba? Yawwa, to ai ka gani albarkacin masu albarka ko da ka san wagga kalmar mu ba mu san ana amfani da ita, albarkacin masu albarka. A wani sai ya narke da wannan kuma. A aikinka ne za a kalla, ko can aka kai ka wallahi baka da aiki mai kyau, banza. Allah ka kiyaye mu. To abu na gaba shine alfasalur rabi ashara, fasali na 14, fil udhiyya, zai magana akan dabban layya ko kuma layyar da kanta, wal aqiqa, da kuma ainihin wato yanka dabba da ake yanka ma yaro yayin da aka haife shi. Kan wannan fasalin zai yi magana.
Layya da dabbar layya da kuma ita aƙiƙa da kuma kalar dabbar da ake yankawa a aƙiƙa da ababen da suka zo na ciki. Yace wa fihi maddatani, a cikin shi akwai maddatani, akwai madda guda biyu. Almaddatul ula ko almaddatul ula, madda ta farko, fil uduhiyyati, ita za ta yi magana ne akan layyar karan kanta. Ta'arifu, sanar da kai me ake kira da suna layya. Yace al uduhiyyatu, ita dai layya, hiya shatu tudbahu duhan yawmal eid, ita ce dabba tinkiya ko akuya ko rago ko ɗan akuya wadda ake yanka ta da hantsi a ranar idi, taqarruban ila Allah ta'ala, dan neman kusanci gaba ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ake kira da suna uduhiyya. Tinkiya ana ce mata shat, kamar yadda akuya ma ana ce mata shat. To ita wadda za a yanka ta a bayan hantsi ya bayyana a ranar idi, ba dan a ci nama zalla ba, a'a, dan neman kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na biyu ya ce hukumuha, hukuncin ita wannan ibada din ta layya. Yace al-udhuhiyyatu sunnatun wajiba, ita dai layya sunna ce ta wajibi ala ahli kulli baitin muslimin, akan kowane gida na musulmi. A kowane gida yin layya sunna ce ta wajibi. An gane ko? Qadira ahlu alaiha, matuƙar dai 'yan gidan suna da iko akan yin ita ibadar ta layya, ba daidai ba ne su ƙi in dai akwai wanda zai yi a gida. Kowane gida wajibi ne su yi wannan ibadar ma dama dai akwai ikon ayi. Yace wa dalika li qawlihi ta'ala, wannan ko ba da komai ba saboda faɗin Allah ta'ala da ya ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga Ubangijinka sannan ka soke abin layyarka. Kaga umarni ne na annabi, na Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga bayi gaba ɗaya. Wannan aya tana magana kan annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran duk mabiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qaulin rasuli sallallahu alaihi wasallam, da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya ce man kana dhabaha qabla salah, duk wanda ya kasance ya riga ya yanka dabbarsa gabanin ayi sallar idi, ya ce falyu'id, ya sake wata, waccan bata yi ba. In dai ka yanka kafin a dawo daga sallar idi, to ka sani wannan dabba da ka yanka nama ne irin naman kullun da kullun. Ka yanka wata dabba a gurbin waccan, a bagiran waccan, in ba haka ba baka yi layya ba. A hadisi wanda yake ingantacce, Imam Bukhari, Imam Turmizi ya rawaice shi hadisi garangas. Imam Bukhari ya rawaice hadisin da Muslim da Imam Nasa'i. Haka ne. Yace wa qawli Abi Ayyub al-Ansari, da kuma magana Abu Ayyuba al-Ansari yake cewa kana rajulu, mutum ya kasance fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yudahi bishati anhu wa an ahli baitihi, yakan yi layya da rago, wannan ragon layyar tashi ce kuma da 'yan gidansa gaba ɗaya, yayi tarayya tare da su. Shine hadisin Turmuzi, hadisi kuma ingantacce. Mutum zai yanka dabba guda ɗaya ce Allahumma taqabbal minni wa an ahli baiti, yayi. To wannan mutum zai iya, in kuma yana da dama kowa a masa duk gidan, bai ai laifi. Gidan kukuku 20 ne kuma Allah ya zuba ma kuɗi, sai ka siyo rago 20 duk a yanke su. In an yanke su kaf, gidanku za ku iya cin guda 5 ko guda 7, shike saura duk a raba ma maƙwabta shi. Ba haka ba ne? Baka ga wani mai kuɗi ba aka ce ba rago ya hiɗari wanda ya raba nan garin, ya hiɗari wa ya ba da, ya ce duk a raba ma talakawa. Ai kaga ya ƙoƙari. Haka ake so a samu mutane manya irin masu wannan ƙoƙarin. Inda ragunan nan suka yi kuɗi amma kuma wani ya sayi fiye da 100 duk ya raba ma talakawa, duk kowa ya yanka. Wannan banda na 'yan gidan shi, banda na sauran wasu maƙarrabai, banda wanda za a aika can da can da can. Arziki ya yi ta wani ɓangare kuma bai yi ba. Eh mana, baka yadda ba kenan. Yana gaddama ko?
Baka ji ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'ima malis salih li rajulis salih, ma dalla da kuɗi nagari tare da kuma mutum nagari. To in suna hannun wanda ba nagari ba kuma su ba nagari ba ne, sun yi ko ba su yi ba? Can dai sun yi, to can wa in ba hannun nagari ba ne ba su yi ba, sun yi ba su yi ba. Akwai haraka tare da su kuma akwai ne, akwai matsala. Ba ma haka Allah ya ce ba, inna ma amwalukum wa auladukum fitina. Allah ka ba mu dace. Na uku ya ce fadaluha, falalar ita layya din, ya ce yashhadu lima li sunnatul udhiyyati min al-fadl azim, yana zama shaida game da abin da wato sunnar ibada ta layya take da shi na falala mai girman gaske. Menene yake zama shaida? Qaulur rasuli sallallahu alaihi wasallama, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ma amila ibn adama yawman nahri amalan ahabba ila Allah min iraqati damin. Dan gidan Annabi Adam, mutum bai aikata wani aiki ba a ranar sallah babba wanda ya fi soyuwa zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala kamar zubar da jinin dabba da zai yanka a ranar layya. Ka saurari hadisin wa za ka ji hadisin ya kwaso abubuwa da yawa da za su saka ka yi kai ma ka dage ka ga kayi layya, sai dai hadisin bai inganta ba. Wa inna lalle ita dabbar layya la ta'ati yawmal qiyamati bi quruniha wa azlafiha wa ash'ariha, za ta zo gobe alqiyama da ƙahoninta da tozanta da gashin jikinta. Wa inna dama, kuma jinin dabban nan da zaka yanka, la yaqa'u min Allah azza wa jalla, yana aukuwa wajen Allah mai buwa da ɗaukaka, bi makanin, a matsayi mai wato a wani babban bagire na daraja, qabla an yaqa ala al-ardi, gabanin jinin ya taba ƙasa. Da kayanka kafin ya isa ƙasa, to wannan jinin ya samu babban matsayi a wajen Allah. Yace fatibu biha nafsan, dan haka ku wato gyara zukatanku ko kuma ku daɗaɗa zukatanku da wannan ibada ta layya. In za ka yi, ka yi dan Allah. Kaga lafazin hadisin yana da ma'ana mai kyau, yana da kuma sama mutum kurashi ya tashi ya ibadar layya, amma hadisin bai inganta ba wannan daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Sai na wannan hadisin ba ingantacce ba ne. Kuma duk in an tashi bayanin falalar ibadar layya za a karanta da irin wannan hadisi, sai dai bai inganta ba. An gane ku? Yawwa. Wa alaikum salam. Wasu ma za su ce hawan dabba za a yi ranar kiyama ta tsallaka da kai siraɗi, haka suke cewa ko ka hauta ta tsallaka siraɗi da kai. Mu kuma Allah subhanahu wata'ala ce da mu wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya, babu wani ɗaya daga cikin ku face sai ya gangara ta wuta. An ce saman doki ko kuma saman rago ko saman raƙumi ko kuma saman ɗan akuyan da yanka, kaga ba a faɗi haka ba, kai da kanka ne za ka bi ka wuce. Allah ka mana gafara. Ya ce wa ƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, da faɗinsa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da ya ce wa qad qalu lahu ma hadhihi al-adahi. Sahabbai sun ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ita wannan lami, ita wannan ibada ta layyami ce aka masa tambaya me matsayinta. Qala ya ce sunnatu abikum Ibrahima, sunnar babanku ce Annabi Ibrahim. Qalu suka ce malana minha, menene rabonmu game da ita, me abin da za mu samu na ɗaukaka da daraja idan mun yi ta? Qala ya ce bi kulli sha'aratin hasana, duk gashi ɗaya Allah zai ba ku lada a ciki. Qalu suka ce fasufu, to sufin gashi fa dunkulallen nan, cibrarren nan, mai dunkulan nan, mai kiban nan, wanda zai taho haka a cicibre, ko kuma wanda ya yi yas yas ƙwarai baka iya ma gane yadda za ka iya lissafa shi. Ai ka akwai gashi mai warawara, akwai kuma dunkulalle wannan. To shi fa qala sai ce bi kulli sha'aratin min as-sufi hasana, shi ma duk gashi ɗaya na wannan sufin akwai lada. Sai dai shi ma wannan hadisin ba ingantacce ba ne. Shi ma akwai zaburarwa ka dage ka yi ibadar layya, amma shi ma wannan hadisin bai inganta ba daga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ibadar layya tana da kyau sosai, abu ce da ake so mutum musulmi ya yi ta. An gane ko? Sa'an nan wato da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun samu kansu ba sa ma iya yin layya, wasu ma su ƙi da gangan, kuma suna da damar su yi ta. Kama Abubakar da Umar aka ce sai su ƙi yin layya saboda kar sauran mutane su ɗauka dole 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 tilas ne sai mutum ya yi layya. Su sun ƙi ne a kowace shekara saboda hidda mu mutane tunanin dole ne fa. Wasu malamai suka kalli wannan magana ta aikin na sahabban a aikace, suka ce to ita layya ibada ce sunna wajiba, in kayi kayi abu mai kyau, in baka da ikon yi baka da laifin komai. Wasu kuma suka ce sam, dole ka yi ta in dai kana da abin da za ka yi layya, ba wata kwana da za ka sha, dole dole ne in dai akwai dama to jazamun ne sai ka yi ta. In ba haka ba, akwai wani hadisi da ya ce man kana lahu si'a, duk wanda yana da hali, walam yudahi, kuma bai yi layya ba, fala ya qaribanna masajidana, kar ya kuskure ya mazo masallacin mu, ya san inda zai. An gane ku wannan kenan. Sannan sai ya ce hikimatuha, hikimar layya. Me yasa, wace hikima ke da kwai da aka sa mutane su dinga yin layya, tare da akwai ibadu da yawa waɗanda ba dole sai ka gane hikima ba? To sai ya ce min al-hikmati fil udhiyyati, yana daga cikin hikima da ta sa Allah ya sa mu dinga yin layya. Na ɗaya ya ce at-taqarrubu ila Allah ta'ala biha, neman kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan ibada ɗin ta layya. Idh qala subhanahu, saboda Allah ta'ala cewa yayi fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga Ubangijinka ka soke abin layyarka. Wa qala azza wa jalla, Allah mai buwaya da ɗaukaka ya ce qul, kace inna salati, lalle sallata, wa nuski, da yankana na dabban layya da abin da yayi kama da haka, wa mamatiya, ai haka ne ko, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, kaf ɗinsu na Allah ne ubangijin halittu, la sharika lahu, bai da abokin tarayya a ciki. A nan ka gani an kawo shi a matsayin kamar siga ta wato ba da labari ake, amma abin da ake nufi da shi umarni. Ya ce wa nusku, ita layya ɗin nan, wa nusku huna, ya ce wa nusku da ya zo cikin ayan nan da aka ce wa nuski, huwa dhabahu, shine yanka, taqarruban ilayhi subhanahu, dan neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ana buƙatar yin ibadar layya ma dama dai kana da dama to ka yi ta, kar ka yadda ka ma kanka asara, ita in kana da dama. An gane ko? Na biyu ya ce ihya sunnati imamul muwahhidina Ibrahima al-Khalili alaihi salatu wassalam. Yace na biyu daga cikin hikima, raya sunnar shugaban masu tauhidi na duniya, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, badaɗayan Allah. Saboda ni auhallahu ilaihi an yadhabaha waladahu Isma'ila, Allah ya umarci Annabi Ibrahim da ya yanka ɗansa Annabi Isma'ila alaihi salatu wassalam. Thumma fadahu bi kabashin, sannan Allah ya fanshi Annabi Isma'ila ɗin da rago wanda ya aiko masa. Fadabahu badalan an, ya yanka ragon musanyar ɗan Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, mun fanshe shi da abin yanka mai girman gaske. Kamar yadda suratu wato me yake da suna Safati Allah ya kawo wannan bayani cewa ya umarci Annabi Ibrahim a mafarki ya yanka ɗan shi Annabi Ismail. Shi kuma baban ya zo ya ce ma ɗan, ya kai ɗana, ni na gani cikin bacci, inni ra'aitu fil manami anni azbahuka, a mafarki na mafarkin na yanka ka, amma yanzu dai na baka, fanzur ma za ta ra, je ka yi shawara ka gani kake gani ya za a yi game da wannan mafarki. Su kuma mafarkin su menene? Umarni ne, gaskiya ne. Ko wanzu yana mafarki na gaskiya ko, amma kai in kai mafarki abin da ke cikin mafarkinka umarninka aka yi, ba umarninka aka yi ba. In kai mafarkin ka yi kaza da sai ka ce Allah ya umarce ni yi kaza cikin mulki, ai kaga ba haka ba ne. To su annabawan sun yi mafarki umarni ne. Shi yasa ya ce ma ɗansa me kake gani za a yi? Ce ya bati fa'al Ma tu'mar, baba aikata abin da Allah ya saka kawai. Satajiduni insha Allah sabiran, zaka same ni mai haƙuri, ba mu da matsala. Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin, lokacin da duk ɗan da uban duka sun sallama mu umarnin Allah, kuma Annabi Ibrahim ya kwantar da ɗan shi ga goshin yaron ya ajiye ƙasa zai yanka shi. Allah ya ce wa nadainahu ya Ibrahim, an ya Ibrahim, muka kira shi muka ji ya kai Annabi Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, haƙiƙa ka gaskanta ni mafarkinka, umarnin da muka ma ka amsa shi, dan haka ba matsala. Allah ya ce sai muka fanshe shi da abin yanka wanda yake mai girman gaske. To da daga cikin yin layya, wato daga cikin hikima raya wannan sunna din ta shugaban masu tauhidi na duniya Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Na uku ya ce ko ya ce ni at-tawassi'a alal iyali, na daga cikin hikimomin layya, na daga cikin hikimominta yalwatawa akan iyalinka yawmal idi, a ranar idi, wa isha'atur rahma bainal fuqara'i wal masakin, da kuma baza rahama tsakanin talakawa da miskinai. Kar fa ka ce zan ni gaskiya sai na yi layya saboda kai yara na su je ɗaukan magana wani gida. Ka faɗi. Zan dage yi layya, ban san ɗaukan magana, ban so yara na su je. Kenan kai dan mi za ka yi? Dan kar 'ya'yanka kar su ɗauko magana, kar su je wani gida roƙo. A zan yi layya dan neman kusanci gaba ga Allah. Yawwa, kar ka ce a dan saboda kai yara na su je ɗaukan magana, ka ɓata layyar kamala. Na huɗu ya ce shukurullahi ta'ala ala ma sakhkhara lana min bahimatil an'am. Gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala akan abin da ya hore mu na dabbobin ni'ima, ga suna mai yanka dare da rana, muna cin nama, muna wato samun arziki daga wajen Allah. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Dabba ku talayya in kun yanka ta ku ci wani abu daga cikinta, sannan kuma ku ci yadda alqani wanda yake mai wadatar zuci. Talaka a nan unguwar mai wadatar zuci bai yi layyar ba, kuma kai ba za ka gan shi ya zo gidanka ba ya ce a bani nama. Shine alqani, an san bai yi ba kuma baya da abin yi, dama mun sani bai zo roƙo ba. To mu ya kamata mu zama muna da tunani, tun da yadda muke da iyali shi ma yana da iyali. Da Allah ya taimake ka ka yanka rago guda biyar, sai ka raba ɗaya biyu ka ce a kai ma wancan mutum, shine alqani. Wal mu'tar, da kuma wanda zai zo har gida shi ba ruwan shi, kai Alhaji shiga hiddo ba na nawa, ya ka zo kai laye ka laɓa nama cikin ɗaki, hiddo raba ba na nawa, shine mu'tar. Shi ba ruwan shi, har gida zai zo ya suke kai ce kai ba mu namu, kuma ba su yi laifi ba duka. Wancan da bai zo ba ba a ce ya yi laifi ba, wannan da ya zo kuma bai yi laifi ba. Dan ba bara ba ce, shi wanga ba bara ba ce, duk da akwai wanda su sun mai da abin bara. Da laye ta zo su bara za su kwana uku za su yi suna baran nama, ba a son wannan. A in ka dan samu can da can ya isa, sai ka haƙura, kuma wani shi ma ya samu. Amma ka kwaso ka zo ka shanya, kuma ka koma ka ci ko buhu ka zo ka shanya. In an gama ya taru sai ka kai kasuwa ka auna, duk kwano ɗaya jika kaza, duk kwano ɗaya jika kaza, busasshen nama a sadaka ka samu shi kai kuma ka saida. To me layyan ma ba a yarda ya saida ba, kai an baka kyauta kuma ka saida, ni kake ni? Wani irin rashin tausayi ne, ko wani irin imani ne ke ga mutane irin haka? A baka abu kyauta fi sabilillahi dan wai ka gamsar da iyalinka, amma ka tara ka je ka amshi kuɗi ka sa aljihu, kuma gobe gari na wayewa ka sake hitowa bara. Billahi lazi jiya da kyar muka kwana, ƙarya kake. Allah ya sawaka, mutuwar zuciya ba ta yi ba. Allah ka shirye mu, ka shirye mana iyalinmu gaba ɗaya. Allah ya ce kadhalika sakharnaha lakum, haka muka sauƙaƙe wannan dabbobi na ni'ima gare ku, la'allakum tashkuruna, ba dan komi ba dan ku gode mu, in ji Allah. Sai Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha, Allah ta'ala baya komai da naman layyaku. In ka yanka dabba komin girmanta, Allah ba cin naman yake ba, wala dima'uha, kuma ba shan jinin yake ba, Allah bai komai da jinin. Yawa nan ana mai da raddi ga wayanda suke yanka ma aljani jini ya sha.
Ko ba gane ba? Yau ko masu yanka ma gunki su bar sa yanka mai ya sha jini. To shi Allah bai cin naman kuma balantana ma bai shan jini. Kenan bai shan jini balantana ya ci nama. Yace walakin yanaluhu taqwa minkum, kadai Allah ta'ala yana amfani da tsoron da ke cikin zuciyar ku nashi. Tsoron Allah ne ya tura ka kai ibadar layya, to shi Allah yake kallo. Ba ruwan Allah da babban rago ka yanka, nawa ya fi na kowa unguwar nan, duk ba ruwan Allah da wannan. Zuciyarka ake kallo. Sai ta yi ka yanka ragon 700, wancan ya yanka na jika 70, amma ya fi ka niyya mai kyau ya samu lada, kai ka yi asara. Ko ga haka ba? To ana son tsarkake niyya wajen gudanar da wannan ibadun. Kowace ibada ka kyautata niyyarka, dan Allah za ka yi. Na biyar ya ce, kenan ana buƙatar gyaran niyya. Allah ka gyara niyoyinmu gaba ɗaya. Wallahu alam. Kenan bi iznil wahidil ahad, nan ne muka zo ƙarshen wannan karatu na yau. Sai idan akwai tambaya ko guda ɗaya ko biyu, mai ita sai ya yi. In muna da ikon ba da amsa a kai sai mu ba da, in kuma babu sai mu bar shi sai mun zo karatu na gaba. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, ya hukuncin kamar layya ka ɗauki rago ka ba mutum ko kuma ka yanka ka hidda shi, wanne ya fi
Ya ce shi abin da yake tambaya a kai, me bambanci tsakanin ka ɗauki rago sukutum ka ba wa mutum ya yanka da kanshi, ko kuma ka yanka a bayan ka yanka sannan ka aika masa da nama? Ko wani ya yi cikin biyan. Shakka babu aika mashi ragon ya yi mana, ba ɗaya ba ne. Lokacin da ka aika mashi rago, to shi zai yi niyya a lokacin yanka ragon nan ya sa kanshi ya sa 'yan gidansa. Lokacin da ka yanka aika mashi nama kuma wannan nama ka aika mashi, waccan lada ta ibadar layya ba ya samunta. Yanzu dai ya samu mi nama kawai. Yawwa, shi ne kenan ba da rago ya yi ba ma ɗaya ba ne. Kuma za ka samu addu'a da yawa in ka aika rago, ko ba haka ba? Ba amincewa da kai. In ma amince da kowa cikin layi ban da kai. Wane Allah ya saka da alheri. An jima an jima ya ce wane Allah ya saka mai da alheri. Wallahi ko in kana ganin ba haka ba ne, ai kama wani rago ka gani. Da ya tuna da kai wallahi sai ya ce wane Allah dai ya ji kan mahaifa, Allah ya gafara, ya samu dukiya albarka. Haka zai yi ta yi. Mutane amma ba su san irin wanga addar. Duk wanda ka gani ya shiga cikin irin wannan halin na kaka kan yi addu'a shi wata iri ce, karɓaɓɓiya ce. To wai kai ba ka san addu'a gajiyayyi irin wa'annan, ka yi santa wa'anda sun ƙoshi, sun ƙoshi, sun ƙoshi, ƙosassu. Da lokaci ya yi sai ka kwashi raguna ka raba ma duk wanda danna dannan mutane ne. Kowa jirgin dukiyar shi ta ishe shi, ya kuma shi ake mai ƙari ake ƙara ma ƙarfi. Bai da buƙata. Ko ka aiko masa ko kar ka aiko masa, shi ma zai iya yanka rago 10 8 a gidansa. Wai kuma sai ka kwashi guda 10 ka aika masa. Ga kuma waɗanda ba su da ko gashi ba su da baka ba su. Wallahi mutane ka Allah ka shirye mu, Allah ka dawo da tunanin mu ya zama mai kyau. Matsala ke da kwai da yawa. Wasu mutane suna ta abubuwa ba da manufa mai kyau ba. Allah ka gyara manufofinmu. Shi kenan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بدل مكان ذلنا عزة، ومكان ضعفنا قوة، ومكان فقرنا غنى، ومكان جهلنا علما، ومكان خوفنا أمنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت.
اللهم رحمتك نرجو، اللهم رحمتك نرجو، اللهم رحمتك نرجو. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، ولا تجعلنا من القانطين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكشف عنا الغمة، اللهم اكشف عنا الغمة، اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وحد صفوف المسلمين، اللهم وحد صفوف المسلمين، اللهم وحد صفوف المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.